Mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ya ce, "Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin." Ya ce, "Don Allah malam, a taimaka min da wannan amsar saboda ina cikin matsala ne. Malam, idan mutum yana kasuwanci da kuɗinsa, sai dan ya ƙara faɗaɗa kasuwancin nasa sai ya fara irin adashin nan na kati, kuma zai dinga haɗe kuɗin ne da nasa da wanda aka kawo masa zubin dashi. To malam, ya halaccin haka? Kuma malam, a jikin katin dashin zaka ga an sa zubi 31, amma zubi 30 mutum zai ɗauka, wai karan dashi ne shi cikon na ɗayan kenan. Shin malam, wannan kasuwancin ya halatta?" Allah ta'ala ya mai da malam gida lafiya. Da farko, duk lokacin da za ka juya kuɗin mutane ko za ka taɓa, to sai da izininsu. Idan kai a matsayinka na uban dashi wanda kake tara kuɗin mutane, kana so ka juya kuɗin ko ka ƙara su a kasuwancinka, to dole ne sai ka tuntuɓi masu kuɗin. "Kuɗin nan da kuke kawo min, ba aje su zan ba, zan sa su a kasuwanci na in juya, amma dai duk lokacin da kuka nemi kuɗin ku ba matsala." In suka ce sun yadda, shi kenan. Idan suka ce mun yadda, kuma ba sai ka ba mu ko sisi ba, duk ribar da aka samu taka ce, shi kenan. In suka ce sun yadda amma da sharaɗi za ka rinka san musu riba, to sai ku tsaya ku yi ƙa'ida, nawa za a rinka kasa ribar in an samu, kai nawa za ka ɗauka, su nawa za su ɗauka. To wannan shine ƙa'ida. Amma in ba haka ba, duk wani tasarrufi da kai da kuɗin mutane ba su sani ba, to laifi ne, tunda Allah ya ce, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun." Hakanan, "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Kar ku ci junan dukiyar junanku sai dai bisa ga wata yarjejeniya ta kasuwanci da kuka amince wa junanku. Ka bani ajiyar kuɗi, amma ka ce ba laifi in ina buƙata in taɓa, ko babu laifi na iya siyan wani abu in siyar in samu alheri da kuɗin. Kai dai kawai in ka tashi neman kuɗinka ka samu, ko in ka tashi neman kuɗinka za ka bani sati ɗaya ko sati 2 don in haɗa ma kuɗinka. To duk in an yi haka babu laifi. Amma haka kawai mutane suna kawo maka ajiyar kuɗi, kai kuma kana sa su a kasuwanci kana juyawa, to ribar da kake ci haramun ce, dan da kuɗin wasu ne, tunda ba da izinin su ba. Kuma abin da ake guje maka, idan kuɗin suka karye, to kuma ya za ka yi da su? Amma inda izinin su ne ka sa a kasuwa kake juyawa, to kaga ba za su yi maka tsiye rana tsaka su ce kawo kuɗi ba. Saboda me? Saboda sun san kuɗin kasuwanci zai yi akwai kuɗin, zai yi kuma babu kuɗin sai kaya. To ya za su baka notice kafin su zo karɓa kuɗin su. To amma su rana tsaka suka zo suka ce ba mu kuɗi, kai kuma sai ka ce suna kasuwa an sai kaya. To waye ce ka sai kayan? Ko kuma ka sai kaya kwastan suka kama, ko ka ba da bashi sai suka zo suka ce ba mu kuɗin mu, sai ka ce kwastan sun kama. Ina ruwansu da kwastan? Kai ta shafa wannan. Ko kuɗin suna wajen bashi, to bashi suka baka ka bayar. To wannan shine da ya kamata ka zamo very clear, ka fito ka mutane bayani na yadda kuɗin su suke. Wannan shine cikon amana, shine amana. To sannan maganar karan dashi, karan dashi ba laifi ba ne, tunda bisa ga ka'idar an taradin, yarjejeniya ce. Duk wanda ya shiga da adashin ya san cewa zubi 31 zai yi, amma 30 zai ɗauka, shikenan. An gane ko? Kamar ala kora ne ko gyara a ciniki, mutum ya sai kaya ce samun gyara, wasu sai su ce wai gyara haramun ne. Da wace ayar gyara ya zama haramun? Ba tilas ba ne. Kai ka nema, kana da damar ka nema, shi kuma ya ga dama ya bayar, yana da damar shi ma ya bayar. Amma wani zai kaga wai ko gyaran aka samu sai ce a cire, a cire, gyara haramun ne. A ina gyara ya zama haramun? To ka ce kyauta ma haramun ce. Za a zo a baka kyauta ka ce haramun ce? Abin da aka ce kai ka roƙa in babu wata alaƙar kasuwanci. Haka kawai kana zaune ka buɗe wa kanka ƙofar roƙo, yau ka je wajen wancan ka roƙe shi, gobe ka je wajen wancan ka roƙe shi, to a irin wannan kana aikata haramci. Amma kana zaune baka roƙi kowa ba sai ya ɗauko ya baka, manzo Allah ya ce ka karɓa, inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilai. Wani arziki ne Allah ya koro maka shi ba tare da ka nema ba. Ba wanda ya ce haramun ne a maka kyauta baka roƙa ba ka ci, sai dai in ka san kyauta ce wacce take Wani barna zai biyo baya. Ma'aikacin gwamnati ne kai, mutane suka kawo ma kyauta, kai ka san wannan kyautar in ka ci za su biyo neman wata alfarma, wadda wannan alfarma kuma saba wa ka'ida ce, to kakka karɓa. Shi yasa aka hana karɓar alherin ofis da ake cewa, saboda duk mutumin da ya zo kana wani aiki ya baka kuɗi, to wani abu yake so ya nema a wajen ka nan gaba na saba ka'ida da doka. To haka nan ko kai malami ne, ka san wani in ya maka kyauta ka karɓa kyautar, wani abu na saba ka'ida zai biyo baya. So yake ya wata katobara, karkace komai a kai. So yana yin wani abu ne ba daidai ba, baya son wa'azi ya biyo ta kai, to kar ka karɓi irin wannan kyautar. Ko kuma in ka karɓa, to duk da ka karɓa ka zama jarumin mai faɗar gaskiya ko da ka karɓa. Kamar kuɗin 'yan siyasa ne lokacin zaɓe, za su zo su baka kuɗi su ce wai ai alƙawari. Billahi lazi inda Attaura da Linjila da Zabura kuka yi alƙawari, ka karɓi kuɗin, kuma in lokacin ya zo ka zaɓi wanda ya dace. Alƙawari baka saba babbal ma kai ka cika alƙawari, kai ka cika alƙawari. Saboda yanzu ai sun fara irin wannan ko, yau su bi wancan su bashi kyauta, gobe su bi wancan su bashi kyauta, duk sun fara siyan mutane kafin a zo a yi cinikin bai ɗaya na talakawa. Domin su talakawa farashin su ya fi arha sauran common people. Su sai a ranar zaɓe ma ake nasu cinikin da farashi baksin, samanin baksin. A zo da 200, delegate suna kallon ka, su baka 200 su tsaya a gefe ka danna, su baka 500 ka tsaya ka danna. Wani ma sabulu za a bashi, kuma ana sai kin yi alkawari za ki danna, za ki danna, sai a baki sabulu. In ni ne na karɓa sai in danna a guje, gaba ɗaya ma a neme ni a rasa, ba rabona ba ne. Ba a ci sai ta wannan hanyar. Sun riga sun sunnanta wannan sharrin a ƙasa. Ba za su yi ayyukan alheri ba wanda shi suka ɗau alkawari za su yi, ba za su taimaki mutane ba wanda shi suka yi alkawarin za su yi. Kafin lokacin zaɓe ba sa ɗaukar waya, ba a ganin su. Da an rantsar da su sun gudu Abuja, sai hutu Dubai, sai Ingila, sai kaza. Amma da zaɓe ya kusa sun fara dawowa, da kansu suke neman ina makarantar da za a yi saukar Ƙur'ani, da kansu suke nema. Amma da kuna ta neman su ku gansu sun yi layar zana. Da kansu suke neman gidan wa ake ɗaurin aure kusa kusa, gidan wa aka yi mutuwa a gansu. Saboda tsabar sun mai da mutane shawara kai ta ɗan Sakwato. Ba sata fura ba, mai sanni shawara ki ba ma wai sace kuɗin ba, mai da kai baka da wayo, kai baka san komai ba, kai baka da hankali. Ai maka wannan sata ta shekara 4 ko cin amana ta shekara 4, sai a 'yan watanni a zo a biya ka, ka yadda dan a sake jefa ka a wani bala'in na wata shekara 4. Ya kamata talakawa su waye. Ba wani malami da zai fatawar kakka karɓi kuɗi, kuɗinka ne, kuɗinka ne. Kuɗin da aka ce su yi ma kaza ne, su yi ma kaza suka ƙi, kuma baka da inda zaka kai su. Sun ci dubu sai ce to sai Allah ya makaro su suka zo su kawo ma da kanka su, sai ka ki karɓa? Ku karɓi kayan ku. Inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilaikum. Arziki ne Allah ya kawo ma cikin sauƙi. Yawwa. Su daka karan da shi da gyara da in ka je siyan balangu ka ce kai ba za ka siya ba sai an yanka ma ka ji mai taushi ne ko mara taushi. Wani garin wannan testin ɗin ba ya gama ƙoshi, ya yanki na wancan mai balangu ya kai baka ya ce bai yi ba, kuma nan ƙarya ne, ya ci ma kekiyar tsoka, ya ƙara gaba. To tun da dai haka suka yadda haka nature ɗin cinikin yake, sai a yi ta yi. Ina fata an gane. To irin wannan da kamar su ba laifi ba ne, duka yarjejeniya ce tsakanin mai siye da mai siyarwa, yana shiga ƙarƙashin illa an takuna tijaratan an taradin minkum. To wannan tambayar da muke da ita kenan yau. A wannan makon da ya shuɗe, Alhamis da ta wuce kenan baya, wakilan Arisala Foundation sun kai ziyara gidan kurkuku na garin Rano, kuma ga irin kayan da aka kai musu za mu sanar don sauke nauyin amana kuma don neman addu'a ga waɗanda aka yi wa suka bayar aka kai ɗin da kuma waɗanda suka kai ɗin, don mu musu addu'a da fatan alkhairi. Akwai drum na ruwa da aka kai irin ƙaton nan na chemical na roba, wanda kamar yadda na faɗa a baya dukkanin gidajen kurkuku da muka ziyarce su sun nuna suna buƙatar mazubi na ruwa. Da aka an sai manya-manyan durarruka na roba an kai musu gidajen kurkuku na jihar Kano na wajen gari, ba na cikin birni ba, banda Kurma, banda Goron Dutse, saboda su waɗannan mun saba zuwa.
Sai muka canja muka ce to karo na yanzu mu shiga gidajen kurkuku na waje. Su daka an kai drum ɗin ruwa, an kai barguna guda 17, a 19 sababbi, wanda na faɗa mana daman a baya wani bawan Allah ne ba mu dila ta barguna. To daga ciki an kai musu guda 19, an kai rigunan sanyi guda 20, an kai hular sanyi amma ba a rubuta min adadi ba, an kai magi leda takwas, an kai man shafawa katan ɗaya, an kai wanduna jeans guda 10, an kai magunguna Flagyl, paracetamol, acid da sauransu, an kai Kilin na wanki katan guda, an kai T-shirt, rigunan sawa ba na sanyi ba, guda tara, an kai butocin alwala guda. Yanzu abin da ya rage na cikin gari, wanda insha Allah shi ma za mu sa ranar da za a je a ziyarce su a kai musu kayansu. Fatan mu Allah madaukin sarki ya saka wa duk wanda ya ba da gudunmawa da alkhairi. Wanda yake da niyyar bayarwa Allah bai hore masa ba, to Allah madaukakin sarki ya hore masa. Waɗanda kuma suka bayar, da mu da su baki ɗaya Allah ka haɗa mu a ladan. Dukkaninmu muna da buƙatu waɗanda muka yi tarayya da kuma wanda muka keɓantu da su, Allah ka biya mana. Muna da damuwoyi waɗanda muka yi tarayya da waɗanda kowa ya keɓantu da su, Allah duka yaye mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah maɗaukakin sarki ka ƙare mu da albarka. Yan kasuwa, Allah maɗaukakin sarki ka ƙara buɗi. Ma'aikatan gwamnati, Allah ka arzurta su da amana da albarka. Mata da suke da damuwoyi a gidajen aure, Allah ka yaye. Mazaje da suke da damuwoyi da iyalai, Allah ka yaye. Mata waɗanda suke neman aure, maza, 'yan mata da zawarawa, Allah ka ba da mazaje nagari. Mazajen da suke da niyyar aure, Allah ka ba da mata nagari. Allah, dukkanin bukatunmu ka san su, Allah dan zatin ka ka biya mana. Da mu da dukkan wanda suka yi mana wasiya da mai musu addu'a, ya Ubangiji duka biya mana bukatun mana alheri. A madadina ina gayyatar 'yan uwa a wannan majalisi na rufe karatun Riyadu Salihi na gobe a masallacin Abdurrahman ibn Auf a unguwar Kofar Wambai, ko kace Dukawa, tsohon gida ko masallaci na Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya wanda yake cikin birni. Karatun da muka yi shekara mun yi khatma mun sauke, wanda kuma insha Allah gobe za mu haɗu da sauran malamanmu don mu ɗan yi ƙwarya-ƙwaryar walima tare da jawabai da nasihohi da shawarwari, sannan kuma da tafiya hutu kafin kuma mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Da haka a madadina ina gayyata ku da duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa, wanda bai samu damar zuwa ba kuma ya mana addu'a. Da haka wannan shine ƙarshen saƙonmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.